بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 19 ga watan 12, shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1440. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da karatu Alƙur'ani mai girma ba magariba zuwa isha'i, muna nan da a cikin Suratul Nisa'i, an ce aya ta 100 daidai za a tashi. Kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta, menene Allah yake faɗa?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
Allah yana ci gaba da maganar hijira a cikin wannan sura. Yace wa man yuhajir fi sabilillah, wanda zai ɗora yin hijira kuma hijira domin Allah. An matsa masa a gari ne ya yi hijira don ya yi addini, ko ko a shi musulmi ne abubuwa suka taɓarɓare. To duk ana yin hijira domin Allah akan wannan hanya guda biyu, da ta neman abinci da kuma ta addini, saboda dukkansu muhimmai ne. Shi addinin kansa in babu kuɗi abun sai ya taɓarɓare. Jama'ar musulmi, ko ƙaramin takadiri yanzu duk wanda zai zo nan daga unguwansu yana buƙatar sai ya hau mashin. To kun ga tun daga nan addini ya fara shi kansa sai da kuɗi sai da tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har zuwa duniya ta tashi haka yake. To don haka ɓangare biyu nan duk ana yin hijira domin su. Idan gari ya ɗaure, abubuwa sun ƙi, akwai inda za ka koma kana tsammanin za ka samu sauƙi, to wannan hijira halal ce, ka tafi ka je ka yi wata. Sannan in addini ka an hana ka, kamar yadda Qur'ani ya nuna jiya, har mala'iku suna ce mutum bai da dalili, abin da aka yi maka domin sa kuma ka je ka nemi aljanna ta har abada kana kallo, kawai ka zauna bin ka ce an hana ka kai shi kenan ba za ka yi ba. Kaga kai asaran wata aljanna. Za ka ɓangare biyun nan duka ana hijira. To shine Allah yake cewa man yuhajir fi sabilillahi yajid fil ardi muragaman kaseeran wa sa'atan. In dai hijiran domin Allah yayi don ya nemi abinci ya rufa kansa asiri nema irin na halal, Allah ya ce yajid fil ardi muragaman. Abin da ake kira muragaman, wato duk abin da ake kwaɗayi a same shi a nan duniya na jin daɗi, Allah ya ce zai bashi. Wa sa'atan, da yalwa, zai yi kasiran da yawa, wa sa'atan da kuma yalwa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ya sake cewa duk wanda ya yi hijira kuma domin Allah, wato thumma adrakahu al-maut ko wa man yakhruj min baytihi muhajiran ila Allah thumma yudrikuhu al-maut, wanda duk yayi hijira ya bar gidansa kuma domin Allah, ya fita zai yi hijiran wannan wa rasulihi domin Allah, wannan ɓangaren addinin nasa kenan. To thumma yudrikuhu al-maut, sannan sai mutuwa ta riske shi, alhali zai tafi neman aljanna da zai tafi wajen Allah da manzo kuma domin Allah, bai kai ga inda yake so ya jin ba, sun mai yudrikuhu al-maut, sannan sai mutuwa ta riske shi sai ya mutu a hanya. To wannan mutumi faqad waqa ajruhu ala Allah, ladansa ya tsaya a wajen Allah. Allah ya yi masa alƙawari wannan lada da yi niyya ya bashi na hijiran nan, to zai bashi ita. Amma aljanna Allah ya niyya ya bashi, to tabbas Allah zai bashi ita, wannan bai kasara ba. Domin idan mutum ya hijira irin wannan ana kiransa mumini. Allah na cewa ya ayyuhal ladina amanu idza ja'aka almu'minatu, idan mummunai suka taho wajenka, muhajiratin, suna masu hijira. Kaga wannan kafirai ne na Makka da Annabi ya baro, su ma suna kafirin lokacin Sannan kuma suka balle daga mazajen su kafirai, suka imani, suka musulunta, suka ji addinin musulunci suke so, suka biyo manzon Allah ta wannan hanya. Kafin su zo su sadu da manzon Allah, sai Allah ya kira su mu'minai, saboda wannan hijira da suka yi kuma suka bar mazajen su waɗanda suke arna. Yan uwa musulmi, to don haka faqad waqa ajruhu ala Allah wa kana Allah, Allah ya kasance gafura, mai gafara ne. Wannan mutumin da ya irin wannan niyya, Allah ya gafarta masa laifukansa. Rahima, kuma Allah mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jinƙai, ya jinƙayinsa. Wannan aljannan da Allah ya niyyar bashi, zai bashi. Sai ya ce mana:
وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا.
To sai Allah ya ce: wa idza darabtum fil ardi, idan kun yi tafiya a bayan ƙasa, ya Rasulullahi, da kai da musulmin da suke goyon bayan ka, mu'minai mabiyanka, walaysa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, an taqsuru min salati, ku rage sallah. Rage sallah mai biyu a mata huɗu a mata biyu, wannan shine rage sallah na farko. Mai biyu, mai huɗu ai biyu, Allah ya karɓe su. Shine an taqsuru min salati. To faɗan fala junaha alaikum, babu laifi a gare ku. Wannan maluma suka samu la junaha din, duk abin da aka ce la junaha, kaman ba a tilasta ka ba kenan. An gane ko? Shine ma'anan ba wajibi ba kenan. La junaha aka ce babu laifi gare ku, an taqsuru min salati, ku rage sallah. Shi ma rage sallan kuma da sharadi, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kun ji tsoron kisan kafirai, shine fitina. In kun tsaya za ku yi sallah, kun haɗe a buɗe za ku yi sallah, an sa liman, to ga kafirai ta bayan ku za su zo su mamaye ku, waɗanda kuke yaƙi da su. In kun ji tsoron haka ne, to za ku yi ƙasaru, ma'ana sai ku rage sallah, ku yi ta ku gama ta da wuri, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ne ma'anan ƙasaru. Ƙasarun farko kenan, mai huɗu kai biyu. Yan uwa musulmi, in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Lalle kafirai sun kasance a gare ku aduwwan, maƙiya ne, mubinan, ko masu bayyana ƙiyayya a fili. Su kullum burin su su samu su kashe ku, addinin musulunci ya mutu saboda ƙiyayya. To sai ya ce mana:
وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم، ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة.
Na'am.
ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم، وخذوا حذركم، إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Wa yake magana?
Ni ne akramakallah.
Kace ni?
A kan maganar ƙasar ɗin nan.
Eh.
Da nake yawan tafiye-tafiye, kuma babu wani tsoro, ina yi, ina rage sallah. Daidai ne ko kuwa?
To bari har ayan da bata warkar da mu ba. Sai mu yi bayani namu sai mu. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. To sai Allah ya ce wa idza kunta fihim. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wannan yaƙi da za a tafi da kafirai, har tsoron kafirai ya hana ku cika sallan nan. Wa idza kunta fihim, idan ka kasance a cikin su a wannan yaƙi, wato ba yaƙi ne na sariya ba, yaƙi da ake kiransa sariya, manzon Allah sai ce to da wane da wane, wane na naɗa ka kumanda, kai ku tafi, akwai hidimar da zan tsaya.
An fahimta? To wannan yaƙi ba sariya ba ne. Wa idza kunta fihi, idan kai da kanka ka kasance a cikin su, ya Rasulullahi, mu Allah mu naɗa ka, fa aqamta lahumus salata, ka musu limanci. Yo, manzon Allah yana nan, wa za naɗa? Kai na naɗa sai ka je? Ina a sai kai ba da sai a'a, ga Annabi Muhammadu na tsaye. To Allah ya ce na kafa ka, kai za ka musu limanci ya Rasulullahi. A nan kuma ɓangare biyu, ku tabbatar limanci akwai muhimmanci, ku tabbatar da jam'in sallah akwai muhimmanci. Ba a so mutum ya yi wasa da jam'i. Jam'i ko a wajen yaƙi ba a yafe sai kamar yadda ayan nan za ka gaya mana, ɗan uwa musulmi. Don haka kaga ana sallah ka ƙi ka tashi ka yi, sai an gama sallah kai naka, wannan kai ne wasa da sallah ne. Don haka manzon Allah ya ce fa aqamta lahumus salata, kai za ka tsaida musu da sallah, kai na naɗa limanci, in ji Allah yake faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda kun qa'ifatun minkum ma'aka ko, to sai a samu wasu yanki minhum, min tab'idiyya, ka raba su, min ɗin nan ka ɗebo rabi rabi ka su zo. Rabin mutanen nan za ka ƙara yanki ɗaya su tsaya ma'aka tare da kai. Falin sallu ko wani ya kuzu hijrahum wa azlihatahum, kuma in za su zo wajenka su tafu a bayanka, kowannensu da makaminsa a hannu. Wani ya kuzu azlihatahum wa hijrahum ko, sannan kuma su riƙe makamansu a hannu. Ayan da aka gaya mana kuma da hijrahum kuma, ma'ana kuma ga makami, sannan mutum ya zauna akan niyya, sannan da sanin cewa komai na iya faruwa, shine hijrahum kenan. Kowa ya zauna akan shirinsa. Bayan kana sallah, in ruku'u za ka yi da makaminka a hannu, ba a ajiyewa. Allah ya ce a riƙe shi a hannu. Wato ko da sallan, ko da kafirai za su zo su birkita wannan sahu, to sallar ba a bari ta. Ku ji muhimmancin sallah. Allah ya ce ku riƙe, in ma sun baza ku ne, to duk inda aka baza kan kana tafiya kana sallar ne. Ku ƙari haka da haka, yan uwa musulmi. Don haka ku riƙi makaminku. Sai ce fa idza sajadu, to nan an ce barabtum, an ce kunta fihim. To yanzu da aka zo a sallan nan, sai Allah ya cire manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bai ce fa idza sajadtum ba, bai faɗi haka ba, sai ce fa idza sajadu. Shi ma'ana fa idza sajadu, su in sun gama nasu, manzon Allah na tsaye yana karatu, waɗannan sojojin suke gama nasu. Don haka sai Allah ya tsare manzon Allah. Manzon Allah yana a cikin sallar. Idan ya zo aka yi kabbaran nan aka fara sallah, ya musu guda ɗaya, ya tashi ya ci gaba da karatunsa. A cikin yana karatun za su nasu sujjadan na biyu, su gama su yi sallama, su bar manzon Allah yana tsaye yana karatun sallah. Mutawwal ya tsawaita har yadda waɗancan za su zo bayan waɗannan sun tafi. Yan uwa musulmi, kun ji yadda ake yin sallah. Shi ma an ce ya yi ƙasaru. To in yi wa waɗannan ɗaya, Allah ya ce to fa iza sajadu, bai ce fa iza sajadtum ba in kun gama annabi. A ya cire annabi. Waɗannan ga'ibai da su Allah yake magana, ba mu haɗabai ba. Sai ce fa iza sajadu, idan sun gama nasu sallah, fal yakunu min wara'ikum, su tafi bayan ku can inda waɗancan kashi suke tsare arna. Wata fi da'ifatun ukura lam yusallu, ɗaya jama'ar da aka kasa biyu take tsare kafirai, wanda ba ta yi sallar nan ba, to ita ma ta zo, fal yusallu ma'aka, su ma su samu sallan tare da kai. Su na farko sun samu da kai, kashi na biyu sun samu da kai ya Rasulallahi. Dama sun zo sun same ka a tsaye kana karatunka, da sun zo sun ce Allahu akbar, sun bi manzon Allah. Yayi ruku'u da su, yayi sujuda da su, shi sai ya sallame ya ba su fili su cika nasu ɗaya. Su na farko sun samu biyu, kashi na biyu sun samu biyu, manzon Allah ya samu biyu, ƙasar ya cika. Wannan da haka ake sallan ƙasar, ƙasar na ragewa. Shikenan kowa ya samu biyu a matsalar ayan da yake ku ku rage. Don haka kun yadda ake sallah. Fa sallu ma ko wani ya kudu hijrahum, su ma in za su sallan da kai, bindigan su a hannu kamar na wa'ancan, kuma su zauna akan shirin su, cewa da makamansu da hanzarin su su riƙe, Cewa lalle wani abu zai iya aukuwa, tun da dama don arna ne har an kai an kare kan. Yana iya su kullum ku ta wani wuri. Don haka sojojinka suna sallah tare da kai da bindiga a hannu, sannan su zauna akan shirin su cewa komai na iya faruwa a cikin wannan sallah. In ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wadda allazina kafaru, domin dalilin da Allah ya ce su riƙe makamansu kuma su zauna akan shiri, kafurai suna buri, law taghfuluna, da za ku rafkana ku bar an aslihatikum, makamanku, su ce to za mu yi sallah, kowa ya kawo makaminsa a tara a nan, mu zo nan mu filin nan mu yi sallah. Haka suke so ku yi. Shine tagfuluna an aslihatikum wa amti'atikum, da kayan abincinku. Fatamiluna alaikum mai, fayamiluna alaikum, su karkato akan ku karkata ɗaya, su zo su shiga tsakaninku da makamanku da abincinku, kun zama mata. Kun ji abin da Allah ya ce kafirai suke so su muku. Shi yasa yake ku riƙe makamanku kuma ku zauna kan shiri, komai na iya faruwa. Saboda in kun ji motsin su sun zo, sun kullo ba ta wacce rundunar da take kare wasu sun zaga, kuna sallah sai a buɗe wuta kawai. Ko babu yanke sallah. Shine abin ya zama fa in kuntum farijalan, shikenan. Abin ya zama sallah ko kana tafiya a kafan da sai kai. Ko kana kan abun hawanka, dokinka na yaƙi mana kowa ya hau. Sallan za a yi ta yin ta, ba za a fasa ba, ba za a yanke ta ba don zuwan arna. Haka za a yi ta yi. Sallah ta koma kuma ba ruku'u, ba sujjada. Yanzu sai da ka karatu da aka saba a sunkuyar da kai, sunkuyon ruku'u, sunkuyon sujjada ya fi na ruku'u ƙasa. Sallah ta yi kuma Allah ya karɓa. Don baka da lokacin da za ka faɗa yadda ka kama gwiwa sai an ne cire kanka. Allah ya ce a farjala a ruku ba. To a kowane hali ku ci gaba da sallah, ba a yanke ta, ɗan uwa musulmi. Wannan ma kun ga sallah ce wacce Allah kuma ya karɓa subhanahu wa ta'ala. Don ka tsara addini sai Allah. Shi in ya ce ka yi ko abun bambaro kai ka gan shi ya zama maka, to shi ya karɓa. Kai ne kai rage shakka kuma. Na kai ka rage shakka. Eh, kana shakkan Allah in kai wannan abun ba zai karɓu ba. A cikin da ya ce ka yi, ka yi, shi ya karɓa. Ƴan uwa musulmi, law tadkhuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum maylatan wahida wa la junaha alaykum, babu laifi akan ku, ya ce inni in kana bikum adan min matarin, idan akwai datti tare da ku na ruwa, an yi ruwan sama, ga jini, wani an yi faɗa da kafirai, jini ya tattaɓa ku, sannan ruwa ya zo da ke ku, kun ga sai mi zai taso? Sai mi zai taso? Sai datti, sai wari. Babu laifi a irin wannan ɗan lokaci ku ɗan ajiye ɗan makamin ku, kowa ya gyara jikinsa. Allah ya ce na yarda ku yi wannan. Aw kuntum marada, ko kuma kun kasance marasa lafiya, dukkan ruwan nan da ya same ku, wani zazzaɓi ya kama su, babu laifi a wannan matsala guda biyu na datti da kuma na rashin lafiya, an taba'u aslihatakum, ku ɗan ajiye makaminku don gyare-gyaren jikinku. Amma ko kun ajiye makamin don wannan matsala guda biyu, wa khudhu hizrakum, ku zauna kan shiru. Ko na iya faruwa. Yawwa, sai a fara gyaran dattin, a sake mutsukawa kawai a ɗauki makami. Ku kafa kafa wannan ma aikin da za ku na gyara jikinku da kuma rashin lafiya ɗin. Wa ɗan wannan lokaci Allah ya babu laifi ku ɗan ajiye wannan makami, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'ala. Wa ku zai kun ko inna Allah a'adda lil kafirina azaban. Allah ya tattala wa kafirai tun a nan duniya, ku sare su su ji zafi, ya tattala musu azaban, azaba muhina mai walaƙantawa. Ku sassare su su ji zafi, a ɗaure na ɗaurewa, a walaƙance, a dawo da bayi gida. Sai ya ce,
فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Allah ya ce, adalin kaza zama muhina ko? Sai ya ce, fa idza qadaytumus salata, idan kun gama sallah a irin wannan hali, fadhkurullah, ku ambaci Allah, ku ta ambaton Allah. Kiyaman ko kuna tsaye ne da tafiya, wa qu'udan, ko kuna zaune ne, wa ala junubikum, ko kuna kan haƙarƙarin ku a kwance, haka za ku ta ambaton Allah. Wannan shi ya ba da dama Wanda ba zai iya tsayawa a sallah ba sai ya zauna a zaune ya yi. Wanda ba zai iya zama ya yi sallah ba sai a kwance, sai ya kwanta ta gefensa sai ya yi sallah. Wanda ba zai iya yi ta gefensa ba ya yi rigingine ya yi sallah. Kai kwanciyar nan ne akwai wanda bayan nasa ma ba zai kwantu ba ko sai dai a kifa shi. Ba taɓa ganin masa lafiya irin wannan ba? To a kifin zai yi sallah, yayi wa Allah sallah. Sallah ba a barin ta. Kowane hali za a yi sai an yi sallah ma. Ko da ƙirta ido ne sai ka yi sallah. Matuƙan babu suma a jikinka. Matuƙan babu suma a jikinka, wanda ya suma bai san inda yake ba, ba da shi Allah yake magana ba. Amma duk rashin lafiya, duk wani abu da yake tare da kai, ba hali ka bar sallah. Jama'a, ko da datti ne, ko da janaba ne, ko da kashi ne, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwan da za ku wanke wannan ba. Allah ya ce to fatayammamu sa'idan tayyiba. Ku yi taimama a wuri, ku yi sallah da dattin janaban da dattin kashin. Wannan Allah na nuna bai son a bar lokacin sallah ya wuce. Jama'a, ya ba mai datti, kashi da janaba izini ya masa sallah da haka, saboda shi shine mai karɓan addini. Ya ce a yi haka, a yi taimama. In ka samu ruwa, kashin za ka wanke, janaban kawai za ka wanke. In ma an samu akwai tasassarin bawali, akwai tasassarin kashi, wanda shi yana da matsalan bahaya, kashi na fita masa ta dubura, baya tsayawa, akwai ko babu? Wani na kwance ma zawo ke fita, ya ƙi tsayawa kuma. Wannan mutumin Allah bai yafe masa sallah ba sai ya yi sallah. Akwai mai tasassarin bawali wanda shi zaka ga bai riƙe bawali, fita yake yi. Wasu ma sai sun yi ƙunzugu irin na mata sun sa suke samun ɗan sauƙi. Ko ba ku san da irin wannan ba? Akwai. To Allah ba wanda ya yafe wa sallah sai ya yi sallah akan haka. Yan uwa musulmi, daga duk duniya ba a samu wanda Allah ya yafe masa sallah ba. Kowane irin datti ne da shi, kowane irin datti ne, Allah bai yafe masa sallah ba. Babu wanda aka yafe wa sallah. Daga Bakara har Nasi, in dai addini na Allah ne, sai in na tsarin mu. To wannan kuma ai ya ce wani da wani kar su yi sallah, wani da wani mun lamunta sallan ma in ba su yi ta ba, ko da wannan matsalar ta gushe, mu mun yadda kar ya rama ta. Yau in ya rama wani lokacin wa zai samu? Wa zai samu? Mai sallan da ya yanka in yana gurin ne? Abin da ya ba da, ai ya ba da ya tafi. Don haka in Allah ya ce ka yi abu, to ka yi, kai ke shakka. Shi ya karɓi kayansa, yan uwa musulmi. Don haka babu wanda Allah ya yafe wa sallah a duniya, babu shi, babu shi. Har mata masu haila, kai ka samu hailan ko Allah? Kai bai fi ka ba sanin tana hailan ba? An ya fi ka sani. Ai duk duniya ba wanda Allah ya yafe wa sallah. Babu shi. Babu shi. Malamin da zai kawo ce Allah ne ya yafe sallah, kamar yadda yake in kai tafiya cikin azumi ka ci ka sha, amma bayan sallah ka rama mini. To bayan wannan mutumin babu wanda za a kawo kuma. Babu. Ba wanda za a kawo. Ba wanda za a kawo. To sai mu dawo tambayar Alhaji Ahmadu. Yanzu dai kun ji ƙasar da Allah ya ce a yi. Da sharaɗi in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Wannan irin aikin sallah da za ku yi da sharaɗi in khiftum, in kun ji tsoron an yaftinakum alladhina kafaru, kafirai za su fitine ku. Fitinan nan to za a fara ɗashi. Yanzu misali halin da ake ciki a ƙasar nan, akwai wani wuraren da ake tsoro. Haka ne? Ba a son ma a yi dare a wuri. Saboda komai na iya faruwa. Jama'a, ƙasar nan haka ne yanzu ko ba haka ba? To ire-iren wannan ma kuna jin tsoro don a wurin akwai mutuwa, akwai kamawa. Haka ne ko ba haka ba? To wannan hukunci duk ɗaya ne a wurin. Yamma wajen kafirai mutuwa ake jin tsoro, ko a kama ka zama bawa. Bawa kuma in an kama ka sai ka nemi kuɗi ka fanshi kanka, sannan a barka ka dawo cikin ɗan uwanka. Wannan fansan ta dace ta yanzu da ake yi ko ba ta dace ba? In an kama ka sai a ce ga abin da za ka fanshi kanka da shi. Don haka matsala kullum addini ƙara faɗi yake yi. To a irin nan ma ba za ka tsaya ba, zai ka yanke hukuncin su ɗaya da wancan hukunci. To sannan sai tafiya kamar daga nan zuwa Kano, zuwa Abuja, zuwa ina ne dai da za a tafi, ɗan uwa musulmi. To Sai aka ce daga nan zuwa Kano za a haɗa sallah ko kuma za a rage ta kai. Misali shine farko, za a rage sallah wanda ake kiranta salatu safari. To ita kuma daga Bakara har Nasi babu salatu safari, sai salatul khawfi, sallar tsoron da muka karanta a Suratul Nisa'i nan yanzu, daga Bakara har Nasi shine babu salatu safari. To salatu safari sai an shiga littattafai kamar Bulugul Marami nan ƙarami, kamar su Sahihul Buhari, Sahihul Muslim, da duk da sittu sihahi da aka kawo, littattafai guda shida wanda aka ce su ne asahhul kutubi ba'dal Qur'an, in ji maluma. Su suka fi inganci a bayan daga Qur'ani sai su. Wannan sai ka shiga cikin su zaka samu babu safari, wato salatu safari, sallar tafiya daga nan zuwa Kano, ko kuma suka yanka suka ce in tafiyan ka ta kai nisan mil 40, to in za ka tafi za ka iya rage sallah mai huɗu ka mata biyu, bila khawfin, wannan ba tare da tsoro ba, a tafiya ce ta kama ka haka. To wannan shine Allah bai yi bayanin sa ba a cikin littafin Alqur'ani, yan uwa musulmi, amma a cikin littafin maluma to yana nan, littattafin da na lissafa maka nan. To su malamai suka ce tun zamanin manzon Allah, bayan ya bar duniya sai rikici ya tashi. Wasu suka taso suka ce, ah, to an ce sai mil 40 za a rage sallah, yaya manzon Allah yake rage sallah a mil 3? Suka faɗi wurare tsakanin Makka da Madina, tsakanin inda manzon Allah in ya fito wani gari kamar mil 3 ma yana ƙasar. Suka ce kuma idan za ka je ka kwana 3 a gari har ka dawo ƙasar za ka yi. Suka ce ya aka tafi yaƙin Tabuka sai da aka kwana 40 ana ƙasar. Wa'annan dai maganganu suna nan da yawa na maluma, ba za mu iya kawo su a nan ba. To shi kenan sahabbai sai suka rabu biyu. Wannan a littattafan da na ambata nake faɗa muku kenan, mai so ya je ya duba kowanne babu akwai shi. Nana Aisha da Usman ɗan Affan ɗan uwansa, to waɗannan su suna cika sallar su. Aisha an ce idan sun yi tafiya da manzon Allah, wani ta rana annabi ya cika, sannan kuma wata rana ya kasan. Ita Aisha kan ma cikawa take. Aka ce yaya? Ta ce a ni baya min wahala, ya shukku alayya. An san da ta bara cikin hadisi zai ni ai baya min wahala in guda huɗu a tafiya. Abdullahi dan Zubairu kaninta dan bai masa yake mata, yo ke ga sauran sahabbai suna cikawa, muna kasaru, ke kuma kina cikawa Aisha da ke da Usman. Sai ta ce a baka ji Allah ya ce sai in khiftum an yaftinakum allazina kafaru, shar'i ne sai in kun ji tsoron kafirai. Ta ce yanzu ma to kuna tsoron kafirai ne, a ina suke? To haka za ka je ka samu muhawarar manyan sahabbai, sannan ka shigo maluma na baya baya nan ka ga irin rigingimun duniya da aka akan irin wannan sallah. Don Aisha da su Usman da su Zubairu su ba sa kasaru in dai don tafiya daga gari zuwa gari ne. To sannan kuma sai haɗa sallah, duk da ya taso a wajen, wato daga ƙasarun tafiya, sannan kuma sai haɗa sallah na tafiya. In za a je daga Kano misali, sai a jinkirta azahar. Akwai jam'u suri ko akwai jam'u taqdim, akwai jam'u ta'khiri. Wannan tun malama su rubuta mana. In za ku je Kano daga nan, to sai ku jinkirta azahar, sai ta zo gab boda tsakaninta da la'asar. Eh mana boda kenan ai ko? Yawwa. Wato gab ita azhar ta zo kan bodan ta za ta fita, la'asar kuma ta zo bodan ta, to za ka shigo, to sai ku haɗa hancin su a nan, sai ku yi azhar, sai ku yi la'asar. An gane? Haka nan in magariba da isha'i ne, ita asubahi ba ta da wata a kusa, ba a haɗa ta. Haka a magariba da isha'i sai ku jinkirta isha'i, magariba ita ma kaɗan, sai ku haɗa da wannan shine jam'u ta'khir, jam'in ka jinkirta lokacin sallar da ta zo, ka haɗa hancinta da waccan da take niyyar zuwa. Shi maluman suke kiranta jam'u ta'khir. To akwai jam'u kuma suri.
To shi kuma a la'asar ɗin ba ta zo ba, sai ku ɗauko ta, sai ku haɗa da azahar, sai ku yi ma'an. Idan magariba aka yi, sai a ɗauko isha'i, sai a haɗa ta, sai a yi. Kenan in ta zo ma mun huta. An riga an yi deposit ɗinta. Wannan haka maluma suka raba. Da ta zo kawai sai tafiya mutum, ba mu sauran matsala kuma. To amma an yi ta akan lokacinta? Littattafai kuma suka sake dawowa, suka ce duk wanda ya sallah ba kan lokacinta ba, Allah baya karɓa. Ina tsammanin wani ba tun daga Ahalari ma ya fara. Wanda duk ya sallah ba kan lokacinta ba. Kai, Aisha ma da aka yi turnuƙu da ita, akwai hadisin da ta ce Allah ya tsari annabi ya sallah ba kan lokacinta ba. Ɓangarenta da ita suka kawo aya, har ma ta ce duk wanda yake sallah ba kan lokacinta ba, kuma in ta zo ya ce ya yi. Sai ta kawo aya a suratul Maryam ne ina tsammani, ta ce su ne yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Su ne suke yin aiki ga zatonsu suna kyautata aiki, amma ba kyautata aiki suke yi ba. To rigingimun dai suna yawa ta littattafan maluma, wanda maganan nan da dai kowane littafi ka buɗe da littafa maka nan za ka samu wannan rigingimu, yan uwa musulmi. To haka aka yi ta rigingimu, haka aka yi ta rigingimu. To don haka sallah ita Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ta kasance in dai akan mumini ne, ba ka da ka ce kai musulmi ne ko mumini ba, to ta zama kitaban ay mafrudan wajiban alayka. Duk wanda ya ce ya yarda ya yi imani shi musulmi ne, to daga nan sallah ta zama wajibi a wajensa. In ya bar ta kafiri ne.
Gaskiya ne.
Shi ba musulmi ba. Kuma Allah ya ce mawquta ismul maf'uli, wanda aka bata lokata. Don haka kar ka kuskura kai sallah ba a wannan lokacin ba. Kar kai. Yasta'dinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-huluma, suratul Nur kenan ko? Walladhina lam yablughu al-huluma min qabli minkum ko? Salasa marratin. Yara ko ba su balaga ba in za su shiga wuraren iyayensu, ko ba su balaga ba, lam yablughu al-huluma ko? To su nemi izini in za su shiga wajen iyayensu. Yara wanda ba su balaga ba, suratul Nur ta ɗora musu wannan doka. Sai su yi sallama, "Assalamu alaikum, baba mu shigo." In ka ce ku koma, ku koma. Yara lam yablugul huluma, ƙanana ba samari ake magana ba. Wani lokata ne Allah ce min qabli salatil fajr, kafin sallar alfijir. Duk musulmi ya san sallar alfijir. To sallar alfijir nan akwai lokacin da aka mata, shine alfijir. Alfijir in ya fito, to da Bakara ka mana wannan bayani da ta'a da azumi. Alfijir in ya fito, to lokacin sallar asubahi yayi, shine salatul fajr in ji Allah. Wa hiya tad'una thiyabakum ko min az-zahirati, da lokacin da garjin rana sanda kuke aje tufafin ku don ku sha ɗan iska. Mai ofis ma zai tafi gida ya ce zai huta, zai je, mene kuke kiransa? Break. Zai tafi break. In ka ji ana ce tafi break, to ka duba ka gani azahar ta yi. Za ka samu 12 ko da rabi ko da ƙarfe 1. Za su tafi wannan break ɗin nasu. Shine zahira kenan. Don a zuhur ɗin mushtaqqun min az-zahirati. Daga nan aka samo kalmar azahar. Kafin Allah ya zo ya faɗe ta ya ce aqimis salata liduluki shamsi. Da rana ta karkata daga ƙoƙuwan sama, ko ɗaya da sallar. Wace sallah ake yi da rana ta karkata daga ƙoƙuwan sama? Ita ce azahar. Shine lokacin zahira. Wannan lokacin ma kun dawo gidan nan za ku huta ɗin nan, yaran ku ƴan ƙanana da ba su balaga ba, in za su shiga wajen ku sai sun nemi izini. Ƴan uwa musulmi, wa hiya tad'una thiyabakum min az-zahirati, ya ce wa min ba'di salatil, shikenan, ga kanan ƙuru-ƙuru. Haka nan bayan sallar isha'i, ba'da salatil isha'i, wa min ba'di salatil isha'i, mudafun ilayhi majrurun bil kasrati. Sallar isha. Bayan kun yi sallar isha'i, jama'a, kowane musulmi a duniyar nan ya san lokacin sallar isha'i. To kar ka yi ta lokacin ta bai yi ta ba, bai yi ba.
Ba mai karɓa maka. Loka bayan sallar isha'i ma in ta yi, to shi kenan, in kun zo dawo gida daga masallaci kun shiga ɗaki, yaran ku da ba su balaga ba kasu auka muku. Don lokacin ka ga uwar gida za ta zo ta sa maka abinci da sauransu, ko ba haka ba ne? Kaji wani yana dariya. Yo ba a. To kaga ko yana iya faruwa. Don haka sai ka ce, "Kai koma." In kana da dabara kuma ka kulle, don yaran yanzu wani ba zai sallama ba. Sai dai banka ma ƙofa kawai. Ka je kana kame kame a banza. Yawwa, daga nan da ka shiga ka kulle kofanka. Yaro zai buga ya buga ya ji, "Baba, baba." Ka kana iya ka ce masa, "Tafi daga nan," ko kuma kai shiru ka ƙyale shi, makulli ya hana shi shigowa. Sai ka san dabarar da za ka yi. Don yara zai auka maka. A suna dariya ba a hakan ne. Ka wani ce haka yake. To don haka kun ji yadda Allah yake tsara mana addini, yana mana training. Wannan lokacin sallan salloli da Allah ya faɗa, kai musulmi kar ka yadda kai sallah ba a lokacin ta. Saboda dalilin yanka lokacin nan, Allah ya ce duk wanda yake sallah, to Allah yana gab da shi in dai a lokacin da ya yanka ne. A dubi sallolin dare ba ko? Ba shi ya ce a yi su ba, to duk lokacin kana tare da shi. Don shi ya ce wa annabi, "Wasjud waqtarib." Maza yi sujjada lokacin da kai kana kusa da Allah, ka kusanci Ubangijinka. Mai sallah babu sanda yake kusa da kusa, dab da dab. Da Allah yana da tafin kafa ma, shi da bai sani ba goshinsa yana gab da tafin kafansa a wannan lokacin. To lokacin da ya yanka nan, duk mai sallah in zai zo, Allah yana kusa da shi. To shi kenan yanzu bayan ka dawo kasuwa, ka gama komi, ka ce bari ka sallar la'asar, wala aiki ya ba baka yi ba. Duk mai lokacin yana jiran cikin la'asar. To kamar haka abin yake. Kamar haka kullum ana mun kwatance, shugaban ƙasa ne, ai kun san akwai girma ko? Ya ce ka zo 11 na rana, ina jiran ka 11 na rana, sai 11 na dare ka je. Yana zaune a wurin yana jiran ka. Bayan baka jira shi ma ka ba shi haushi. Ko kuma ba haka ba ne? Ko an ce wane ya zo, in yana da galihun ma da za a je a ce wane ya zo, ya ce ai 11 nace masa ya zo na rana. Da wuya saurare ka ran an ka ɓata masa rai. Yan uwa musulmi. To balle Allah subhanahu wa ta'ala da ya yanka mana wannan abubuwa na lokata, to kar mu wasa da su. Mutum ya tsare sallah akan lokacinta, to shine mutum musulmi. Banda wasa da sallah. Don haka Qur'ani daga Bakara har Nasi babu inda yake kai sallah ba kan lokacin, ko ka ɗauko wata lokacin ta bai yi ba, sai ka zo ka haɗa da lokacin ta yayi, wacce ɗin ba ta saku ba. Daga nan kuma sai aka zo aka shiga sallah kuma na ruwa. Duka a wannan babin ne aka shiga sallar ruwa. Idan an ga hadiri a nan ne ƙasar tamu. Ko ganin sa aka yi ya taso fi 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 bai ruwa ba, to za a haɗa sallah. Balle in aka ci ruwa, to in an yi ruwan ma an ɗauke, sai aka ce akwai taɓi. Ba haka ba ne? Aka ce to a haɗa. Wannan abubuwa guda uku sai a haɗa musu ruwa, a haɗa musu sallah a gu ɗaya. To shi kuma ƙa'idarsa, idan sallar magariba ne aka yi a cikin wannan haɗi na ɓangaren da ya shafi ruwa, ko hadiri ya ɗauko, ko kuma taɓi, an yi ruwan an ɗage amma akwai taɓi, to haɗa wanda za a yi ko kuma ana cikin ruwa. To in an yi sallar magariba ko ana ruwa da bakin ƙwarya, to dole liman sai ya fita ya tafi. Amma mamu su ba bai shafe su da hukuncin liman kaɗai. Su mamu za su iya zama har ɗauke ruwa, amma liman dole ne ya fita. Idan bai fita ba, ku je ku duba Izziya kuke dariya. Idan liman bai fita ba har isha'i ta same su ana ruwa, to wannan sallar sai an sake ta. To me amfani yin ta? In dai liman ya kuskura bai fita ba, ya ce yana tsoron ruwa kuma har isha'i lokacin sai ya zo ya riske ku a wuri, to sallar sai ya tashi a sake iƙama a sake. Shi yasa kake gani in an yi sallar magariban, to sai a ce liman ya rage murya. Shi ma dalilin rage murya an faɗe shi duk ka je ka duba Izziya. Kada wanda bai zo ya haɗa sallar nan ba yana gida, ya san an yi magariba, ya ji kuma kiran sallah, Ya yi zaton isha'i ne, ya yi sallar isha'i lokacin ta bai fito ba. Je ku duba dalilan rage murya ɗin nan. Shine dalilin rage murya. Idan ka kira da farko ko lafika ba a sawa. Na ku je ku duba mana. Yawa, to da muryar da ba cin ma ba a daga mutum Allahu akbar, Allahu akbar, ƙasa ƙasa. Suka ce don kada wanda ba su zo haɗa sallan nan ba su kiran sallan su yi zaton isha'i ne su yi sallar isha'i ba kan lokacin ta ba. To ku kuma wanda kuke masallaci. To haka hukunce hukunce suke. Mai tsaga addini shine Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah dan aika ne. Allah ya ce masa in alaika, ba abin da na dora ma sai dai ka je ka isar da sako, ka ce ga yadda nake so ai. Yan uwa musulmi, to don haka duk annabawan wannan matsayin su kenan wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Zaka wannan haka maluma suka yi ta rigingimu akan rage sallah, akan ƙasar da menene menene aka yi ta yi, ɗan uwa musulmi. To don haka Allah sai ya yarda, fa in kuntum farijalan aw rukbana, in ma ta ɓaci ku tafi kuna kan abun hawanku ko kuma kuna tafiya da kafa, mai tafiya a kafa, a yi sallan ana tafiya. Wannan ai hukunci sai dai Allah. Kai sallah kana kan abun hawanka, doki ne, raƙumi ne, jaki ne, wato motar ka ce, kai sallah akan abun hawanka. Wannan ba da doka, wannan ba da hukunci sai dai Allah. Kuma in ka yi ya karɓa, in ka yi ya karɓa. To don haka kun ji ɗan uwa musulmi yadda addini Allah ya tsara mana shi, don haka kar a yi wasa da shi. To menene?
Yanzu yadda karatu ya bayyana.
Ga wanda ya fara magana.
Akar makalla.
Eh.
Kamar sallah alfajir ɗin nan.
Eh.
Sallan asuba.
Eh.
Kawai mutum sai ga gari ya waye.
Eh.
To ya zai yi?
A sai ka tashi kai sallan. Me kake gari ya waye? Me kake gari ya waye? Me kake gari ya waye? Akwai waɗanda sallah yake wuce su. Shi ma malamai sun yi rigima. Rigiman malamai muke so mu gaya muku. Ku tafi littattafan nan duk da muke faɗa, shi yasa karanta su a jiya ne. Eh? Yawwa, kana zuwa sai ku ɗauko su mu ce a buɗe. Eh, ƙwarai da gaske, me za a jira? Shi yasa muke neman su. Don haka akwai anna'imu wan nasi wal mughma alaihi. Akwai mai bacci, bacci ya ɗauke shi, kana ji da kyau, sai da ya tashi ga lokacin sallar nan da ake yi sallar lokacin ta ya wuce. Akwai mughma alaihi wanda aka rufe shi da suma bai san inda yake ba. An dawo masa da ransa ya farka, sallan da aka buge shi a cikinta ta wuce. Ana ji ko? Akwai mahaukaci, sanda yake cikin hauka lokacin sallah yake, Allah da yayewansa ya yaye masa sallan, lokacin sallan ya wuce, ya yaye masa haukan. Daga su sai yaro mai wasa a juji, wanda ko liman ya kira sallah ko kar ya kira shi a wurinsa uwa ɗaya uba ɗaya, yana fama da gwangwanayensa ne. Yau ina lokacin ma da ladan, ko a kira ka ko kar a ci ba a ya dame shi. Shi abin da zai kore shi a wannan wuri yunwa ya kware da gaske, ya bar gwangwanaye a wajen ya tashi ya ce ba na yi sai gobe, a nan zai bar su. Ya tafi wajen mamansa ta gama abinci, wannan shi ya dame shi. To waɗannan mutane su ne waɗanda sallah takan wuce su. Ce yanzu sallah ta wuce su, sai magana ramuko, yaya za a yi? To sai ku je ku duba a wannan littattafai, ku duba meye Malam Abu Hanifa ya ce, ku duba ku ce Malam Shafi'i me ya ce, ku je ku duba Maliku me ya ce, ku je ku duba Ahmad ibn Hanbali, waɗannan manyan maluma da aka ce na duniya, ku je ku ga ku gani yanda aka yi. Akwai daga cikin su wanda yake ko ka rama waye za ka rama ba, abun da yake kanka sai ka ta istighfari abunka, ka yawanta nafilfilin dare. Daga cikin su akwai wanda ya faɗi wannan magana. Maliku shine mai ɗan sauƙi sauƙi, ya ce a'a, ya dai iya ramawa. Ba fa wanda ya bata da gangan ba fa, shi ba maganarsa ake yi ba. Wa'annan mutane, annasi wal mughma alaihi wal majnun was sabi, wa'annan mutane guda huɗu ake maganar su, yan uwa musulmi. Maliku ya ce a'a, a ba su su rama. Me ya dalilinsa?
Yace wa zkur rabbaka idza nasita. An yi rigima da wani mutum ne a cikin suratul Kahfi ne ko? Rigimar waye da waye? Laula da jannataka. Yace menene? Kunta ma sha Allahu la quwwata illa billah. Ba shi ba ne ko? Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kar ka ce gobe zan yi abu, kamar kake iko da kanka ba Allah sama da kai. Baka ce in Allah ya yarda ba, Allah ya kar ka yi wannan. Ko me za ka yi, ka ce insha Allah. Kun ji abin da Allah ya mana training akan addinin musulunci. Shay'in illa an yasha Allah. To sai ka zo ka faɗi gobe zan yi abu, ba da gangan ba sai ka manta faɗa insha Allah. To sai Allah ya ce a'a, ko da ka faɗa yau ko ya kai gobe ka tuna, kai kalmar nan da na faɗa gobe zan yi abu, kai na manta ban insha Allah ba. Allah ya ce wa zkur rabbaka idza nasita. In ka manta faɗa din a lokacin ka ambaci Ubangiji na ka ce insha Allah. Ya ji wancan maganar da kai sun haɗe. To Maliki sai ya ɗauko wannan aya sai ya kafa a wajen sallah ɗin, ya ce saboda wannan aya da yake wa zuhur rabbaka idza nasita, ai a ba su rama. Su ma mantuwan sallar suka yi. Akwai mai mantuwa, akwai wanda aka masa suma, akwai gashi nan dai. To ina jin daga cikin su ko Abu Hanifa ne dai ko Shafi, ɗayan su yake kawai dai wannan mutane dai in sun tashi je su istighfari, su yawanta nafilan dare kawai. Wannan shine abin da zai iya, domin lokacin sallolin sun wuce. Yan uwa musulmi. To sannan idan aka sake dawowa kuma sai aka ce mutum ne ya tashi ya ƙi yin sallah da gangan saboda yarunta ko kuma yana wani zamaninsa, ya tara sallah har na shekaru, na shekaru, kuma bai san adadin sallan da ya bari ba. A yo musulmi ne? Ku duba zai ku gani. Yawwa, yo musulmi ne? Ku je ku duba halari. Eh, ba wai mantuwa ya, a'a, shagalarsa ne kawai ya bar sallah don saurantakansa ko kuma don jin daɗinsa ko dai don wani abu nasa. Amma yana na musulmi. To yanzu wai hankali ya zo masa, ya bar sallah kamar shekara 5 ko shekara nawa ne, a kai dai bai san adadin sallar da ya yi ba. Sai aka ce to yanzu wannan mutumin shi ma ya je ya rama. To sai aka ce ya zauna ya yi kintafe kawai. Eh, ya zauna ya yi kintafe, ya samu sallah ta shekara kaza yana yi. Ya zai rama ko ake to in ya zo a zahar ya yi biyu, la'asar ma biyu, haka zai ta sallarsa. In yi na shekara kaza sai a ransa ya yanke cewa kai yanzu kan na riga na biya sallan da ban yin nan ba. Goyo. To shi kuma kun ji yadda aka ce ya rama. Wannan fa ba ana maganan wanda ya manta sallah ko wanda aka sumar da shi, a'a, shi ya tashi ne kawai yana musulminsa, ko ba samari irin wannan jama'a. To irin su ake faɗa. Eh, samari irin wannan wanda ba saka musulmai ne. Kuma in ya ga dama ranar Juma'a zai wanka sa rigarsa a je Juma'a da shi. To irin waɗannan su kuma wai da haka za su rama. Yan uwa musulmi. Hadisi kuma sai ya zo ya ce menene bambancin musulmi da kafiri? Yace tarku salati, barin sallah. Duk wanda ya bar sallah to ya haɗe da kafirai uwa ɗaya uba ɗaya. To kun ga dai abubuwa yadda suke tafiya. Za ka in Allah ya ɗora ka kai musulmi ne ka samu wannan baiwa, to tashin farko kar ka yi wasa da sallah. Ita ce sallah, ita ce ginshiki. Mutanen farko ita suka yi, mu ma ita aka wajabta mana mu yi. Don haka kada ka yi wasa da sallah, kana da lafiyanka da hankalinka, to kar ka yi wasa da sallah. Don haka duk lokacin sallah da yayi, Allah ne da kansa yanka lokacin shi ga lokacin da nake so a mini. To da lokacin yayi, duk abin da kake yi ka bar shi ka zo ka yi sallan, sannan ka koma abin da kake yi. Wannan kai ne kake tafiya daidai da Allah, ba ka shiga fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim, ba ka shiga masu sallah ne amma azaba ta tabbata a kansu. Ka fita a wannan. Kaji abin da Allah ya faɗa. Don haka Allah ya mana agaji. Wa ke magana? Kai ne kake magana? Ka ce ne?
Na ce da dai an yi wannan caɓan.
Eh.
Daga nan mutum yana aiki a Zaria. Ko da yaushe in ya je yana yin ƙasar. Sai kuma ga karatu ya bayyana, Allah ya fahimtar da shi. To wancan da ya ɗin
A kai ƙoƙari ma kai ba yanzu ga wani wanda aka ce ya shekara da sallar sa shekara da shekaru ba. Ai kai Allah ya taimake ka ma kayin ko? To Allah duk addini ran da ka gane sai ka dora. Ya jubu ma qablahu. Abin da kai na da yayi kayan kishi. Kayan kishi. Kuma idan iya fahimtar ka ne wannan sallolin suna nan, Allah ya baka ladan su. Maran da ka gane ga abin da Allah ya ce, to ka dora a ciki. Wannan shine ake kiransa addini. Yanzu ku dubi mana yanda addinai suka zama, ko ba haka ba ne? Wannan ya gane wannan, ya ce ya gane wannan. Washe gari ya ce ya sake gane wani, sai ka bi. Da haka wani sai ya ƙirga ƙungiya guda biyar shi kaɗai. Haka ne ko ba haka ba? Ya ce ya gane wannan, daga baya ce kafira ce, ya ce kai yanzu wannan ita ce gaskiya. Daga nan ya tsallaka tafi wata. Jama'ar musulmi, haka ne ko ba haka ba? To duk yawon nan da ake shi ko musulunci tun da aka yi shi a nan buɗe. Tun da Annabi Ibrahim ya sa sunan nan, shi bai kowa. Sai dai kai ka ƙaura ka ce bai maka ba, wancan ma ka shiga dai ka ga dai abin da bai maka ba. Yanzu kan ka koma wancan, shi ma kai wannan abin shi ma bai min ba. Amma shi musulunci yana nan duk abu ɗaya tun da Allah ya tsaga shi. Eh, haka ne ko ba haka ba? Tun daga Annabi Nuhu alaihi salam ya ce wa umirtu an akuna, Yusuf ya ce tawaffani musliman, ko ba haka ba ne? Musa ya ce in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimina. Duk annabawa musulunci har yanzu bai kaura ba, sai dai mutanen su kaura. Allah Ubangiji ya kare mu. To, na.
Mu kasancewa ma'aikata ne, zuwa ake a ɗauke mu a tafi da mu. To musamman in za mu je aikin kwana, mukan bar nan ƙarfe 6. In muka tashi, za ka ga magariba maybe irin 6 da kamar 20, ko kila a ce 20 da wani abu haka magariba. Sai mu ɗauki mota. Tunda ba tsayawa za a
Ba tsayawa za a yi ba. In mota ta ɗauke su, ita ma'aikata na wani lokaci sai a zo a ɗauke su, ba sa tsayawa.
Nan ba mu kaiwa sai wurin kamar 7.
Sai ƙarfe 7 da sauransu. Da ku da wanda za su tafi Lagos, za su tafi Onitsha. Menene fatauci? To irin wannan su ma hukuncin su daidai ne. Idan motan ka shiga an ce ba a zango sai wuri kaza. Jama'a, haka ake yi ko ba haka ake yi ba? Kar ku ce don na je na taɓa zuwa, na ja zuwa Onitsha da. Sai a ce sai zango kaza, lokacin wani sai salloli biyu ma sun wuce. Sai an sauka sai a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, a yi isha'i a wuri. Mai cin abinci ya ci, sallolin da aka wuce su a baya a zo a rama su. To kai Allah ya riga ya ce maka farijalan aw rukbana. Ai musulmi yana jin tsoron fitar lokacin ma, ko ya ji yadda Allah ya gargaɗin nan. To kai sallah a cikin abun hawarka, ka bugi kushin na mota, ka buga, ka yi taimama, ka shafi fuska, ka shafi wuyan hannu, ka yi sallanka. Allahu akbar, karatun da ka sani, tasbihin da ka sani, haka ko Onitsha za ku tafi, in dai lokacin sallah yayi kana musulmi a cikin motar nan, ki sallanka. Kai sallanka. In kai sallanka, ita Allah yake so, wacce kai ta akan lokaci, ita Allah yake buƙata. Shi Allah sallah akan lokaci yake buƙata, ba magana yaya aka same ka ba. In ba don gane ce ka sallah akan abun hawanka, jirgin sama in ka hau shi lokacin sallah yayi, kar ka ce sai ya sauka. Eh, ƙwarai da gaske, kai sallanka, kai sallanka. Mun shiga jirgi, muka je muka yi alwala, za mu zo mu yi sallah. Malaman da muka tafi da su sai suka tsaya, sai kula mana ida. Sai ga mutanen Misira sun zo suna sallah. To kaga irin wannan abu, mutum ya kai ya kawo bai san ana sallah a cikin abun hawa ba in lokaci ya yi. Wannan ba matsala ba ce? Ai babbar matsala ce malam. Baka tsaya aka buɗe littafin nan da Allah ya zaɓi mala'ika Jibrilu ya kawo manzon Allah, ya ce ka ce wa manzon Allah ya kai musu ga yanda na tsara abin da nake so a min. A in baka tsaya an karanta maka shi ba, asara ta tabbata. Iyo takardawa kuma za a karanta maka ka da ita wajen Allah. Saƙon Allah yana ƙarƙashin gadonka. A wannan asara ne. Ai musulmin da duk bai san abin da yake cikin littafinsa ba, ana kashe ne. Ƙwarai da gaske malam. Saƙon Ubangiji. Saƙon Ubangiji ka tsaya ka daddale shi ka ga me yake so, me baya so. Wannan shine za a samu tsira wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Ubangiji ya mana agaji. Ai lokacin yayi ko?
To a ce mu dakata a nan, abin da muka fara karanta da kuskure Allah ya gafarta, abin da muka faɗa daidai ni da ku Allah ya tara mu a cikin ladan albarkar Qur'ani ya ba mu ikon aiki da su. Jama'a, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta dukkan sauran ɗan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Allah Ubangiji ya zaunar da mu lafiya, ya ba mu lafiyan jikunan mu, ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ya zaunar da wannan jihohi namu lafiya, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Duk mara lafiya dan uwa musulmi a gida yake ko a asibiti shine ko iyalansa ko ƴan uwa, Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Ubangiji ya sa mu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.